Menene gaskiyar masu cewa in mutum ya saki mace ba ta yi aure ba, wai in ta zo da ɗa ta ce nasa ne, komai daɗewa sai ya amshi wannan ɗan a matsayin nasa ne? Eh, wato akwai shekaru da akan sa wanda yake shine za a iya hukunci da kan cewa wanda in dai ba su wuce ba, idan ta zo da ɗa kuma in ta zo da ɗa a kan cewa ɗan mijin da ya sake ta ne, za a ɗauke shi ɗansa ne. Shi ne shekara 4, saboda batun kwantaccen ciki. Kwantaccen ciki zai kai har shekara 4. Saboda haka idan mutum ya saki matarsa bayan mata gama idda, ba ta yi aure ba, tana zaune, sai ta zo da ɗa, ta ce wannan ɗan namijin da ya sake ta ne, to ba yadda zai kore wannan ɗan sai da li'ani. Sai da li'ani zai kore wannan ɗan bayan ta yi jini uku ɗin. Jini uku ya halatta ta ga wani ne. Na? Na? Eh, to ai wannan shari'a ce. Hukuncin biology daban, hukuncin shari'a daban. Na? Na? Babu hadisi, amma ijtihadin sahabbai ne. Ijtihadin sahabbai ne. Saboda wato yawanci wato shari'a tana duban abin da zai maganin rigima ne. Shari'a tana kwaɗayin ai ma yaro uba. Yanzu kaga biology zai iya cewa yaro idan aka je aka yi DNA ba ɗan ubansa ba ne, amma bai isa ya ce biology ya kore ɗan ba saboda DNA ya kore. In ma ya faɗi wannan, bulalar ƙazafi za a yi masa. Alwaladu lil firash. Saboda haka ba abin da zai sa shi ya kore wannan ɗan sai abin da shari'a ta kawo, shine li'ani. Shine li'ani. Li'ani shine kaɗai zai. To kuma saboda wato kausasawar rantsuwa da ake a cikin li'ani da tsoratarwa, shi yasa ba kowa ne zai yi gabatar da kansa ya yi li'ani ba. To kuma dama abin da shari'a take so kenan, ka karɓi ɗa, a yi maɗa uba, ba a bar ɗa ana cewa ba shi da uba ba. Ko da a haƙiƙatul amr ba ɗan ba ne, ba shi ne uban ba ne, to shari'a tana kwaɗayin a yi maɗa uba. Shi yasa ake istilhaq ai. Shi yasa ƙaunin waɗanda suka yi da istilhaq yake da ƙarfi. Idan mutum ya yi zina da mace, ko ba matar wani bace, kuma ta haihu, ya zo ya ce wannan ɗan ɗansa ne, duk da yake na zina ne. Fatawar da yawa daga cikin malamai, fatawar waɗansu daga cikin malamai, kuma shine mazhabar, shine ra'ayin Ibn Taymiyyah da Ibn Al-Uthaymin da Ibn Al-Qayyim da kuma su Sheikh bin Baz da Ibn Al-Uthaymin a wannan zamanin, za a yi istilhaq, sai a bashi dama ya ce ɗansa ne. Na'am, sai ya gaje shi, sai ce ɗansa ne. Ya fi bisa a ƙyale shi yana gararan ba akan cewar bayan kuma ya san shi ya haifa, shi ne ɗansa ta biology, to sai a mayar da shi ɗansa ma ta shari'a. Na amma da a ce ita matar firash ce, matar wani ce, ya zo ya ce wannan ɗan da ta haifa ɗansa ne, to nan ba za wannan sai a yi masa ƙazafi, sai a yi masa haddin ƙazafi, ba za a ba shi ba. Shi mijin sai dai ya ko zai zamanto ɗan mijin nata ne, sai dai shi ya kore shi ta hanyar li'an. Na.